Kira mene? To yake so na yi.
Aka ba kisa. Abin ya sa na. Haka ne.
Kowa san dai ni ne zafi ko tuwa ba lafiya ba ku cin fura dan ko ni ya ba lafiya. To ni gaskiya yanzu ba abin nan cewa sai ya ce abu na gode ma Allah, kuma na gode ma gidaje na, kuma na gode ma iyaye na da yara ƙananu. Ya gaskiya dai wannan wasa ne na kira abu na yana ya abu na gode ma Ubangiji kuma ya ka san komai ka ya kuma ka san komai ya ya ka san komai ya duk abin da ka bari ya to ga Allah, to ka san Allah da kuma.
Ya kai tsammanin wasan da zai zo maka da sauƙi ko da ma ka san zaka sha wahala?
A to gaskiya dai wallahi Allah, to ni dai wasa to ni ji shi ne da cikin minti 1 da minti ya to shi ya fi Ubangiji ya ba haka to da ba haka na gode ma Allah, kuma na gode ma duk wani masoyi na wa yau da ni goye zazu o ko tuwa o ba le ba ku tun na gode.
Kun je jihohi da dama, ciyaman, yanzu wace jiha ce a gaba? Kun halarci jiha daban-daban an buga wasa, ga ku a Nasarawa. Wace jiha ce a gaba bayan Nasarawa?
Kamar yadda ga an buga a Katsina, an buga a Niger, an buga a Nasarawa State. To yanzu insha Allah wasanmu na gaba a birnin Lagos za mu buga shi in Allah ya yarda.
Wani saƙo kake da shi ga ma'abota kallon wasan dambe?
Ina kira ga ma'abuta kallon wasan gargajiya wanda muke tare da ku yau da gobe har abin da ya kawo yanzu, ina ƙara kira ga supporter su yi tururuwa su zo kallon wannan dambe da ake yi shi. Dambe ya samu ci gaba, ya samu canji. Akwai matakan tsaro, akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai vigilante, akwai boxer saboda kare lafiyar supporter. Ko ba haka ba? Don haka ina ƙara kira kuma ga gwamnati, ga masu hannu da shuni. Wannan wasa wasanmu ne na gargajiya, wasanmu ne na gargajiya. A haɗa hannu da ƙarfe, muna neman duk wanda zai shigo ya ba mu gudunmawa a cikin wannan kamfani. Muna buƙata saboda me? Muna ci gaba. Wasan nan namu ne na gargajiya. Ka diba ga Nijar yadda suka ɗauki kokuwa, ka diba ga ƙwallon ƙawa, ba wasan mu ne na gargajiya ba, amma yanzu ya zama wasan duniya, mu ma mun ɗauka. To haka muke son wannan wasan dambe Allah ya yarda ya shiga duniya kamar yadda ƙwallo ta shiga duniya. Ɗan dambe ya gina gida kamar yadda ɗan ƙwallo ta gina gida. Ɗan dambe sai mota ta hawa ya ji daɗi. Ɗan dambe ya taimaka ma ɗan uwan shi, ya taimaka ma garin su, ya taimaka ma jihar shi, kamar yadda ɗan ƙwallon nan na Kano yake taimaka ma mutane. To haka muke buƙata. Allah ya yarda. Allah ya ba mu sa'a.
Sold out from the last time we then we had about 2,000 guests. We are having about 5,000 to 6,000 capacity. It's been a really interesting journey and it's made in this Dambe Warriors scene. Look at the arena. What you had here the last time is not the same thing you have. We renovated the infrastructure of this arena to accommodate the level of global appeal we're trying to create with Dambe Warriors sports. Enjoyed globally across the world. And as you can see, the security in place has done an impeccable job managing the crowd because at the first thing at this age, we have a level of crowd control. We have the Royal Father, the Seriki of Maraba is here in the house as well. He has come to visit and enjoy such spectacle. So we want to continually showcase Dambe as a sport that can be exported to the world. Not just from the perspective of the fighters, which they are doing well, both empowering economically and also developing skills development. But we want to show the world that there is a jewel in the savannah that can be enjoyed across the whole world, basically.
Something someone wants to understand. Dambe Warrior, is it a national or international event?
It is a national event at this level. It is an international spectacle enjoyed by everybody. So in the near future, you'll be watching the fighters being taken to Riyadh, Mecca, London to participate at the international level because the appeal has been created. We have foreign fighters who are helping us give our fighters that level of exposure, international exposure as well. And that is what you're going to witness in the international fight coming up. Having a foreign fighter coming again on ground. This month we have a fighter from Saudi Arabia. We have a fighter from Algeria. Busy on the Saudi, having a fighter from the United States of America. We have this year. So it shows you already that the platform to build an international spectacle has already been put on ground.
Indeed, this is very local event. What are your special call to the fighter?
What is
Your special message to the fighter?
So for our fighters, well, we continually preach the message of making sure that they are disciplined. The sport brings about a level of discipline for fighters to continually become positive role models in society. We are empowering our youth to continually inspire the next generation of fighters as well. We putting them on the right track, staying crime free, drug free, and making sure everything is perfectly across the board.
Kun ji kiɗan ka ba irin na yaro ne ba, naɗe hannunka ba irin na yaro ne ba, mai jama rayuwa hala. Daure mai bindiga da Yaro bai haye maka. Kiɗa mutuwa ina ruwanka da daɗi.